إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darin Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunani Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis, 1 ga watan Safar, shekara ta 1444 da uku bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Ashriba. Yau za mu tashi babun fin nabidhi idza ghala.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمة الله عليه: باب في النبيذ إذا غلي. قال: حدثنا هشام بن عمار قال: حدثنا صدقة بن خالد قال: حدثنا زيد بن واقد عن خالد بن عبد الله بن حسين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصوم، فتحينت فطره بنبيذ صنعته في طباء، ثم أتيته به فإذا هو ينش، فقال: اضرب بهذا الحائط، فإن هذا شراب من لا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ghala gare ko galiya? Ya'un tana da ɗiya ko ba ta da ɗiya? Na'am? Ɗaya, to akwai nisohin sun bambanta. Ala kulli halin, babun fin nabidhi idza ghala. Babi mai magana game da nabidh, shine tsime wanda muka yi ta karantowa sati 2 da suka wuce, wannan shine sati na uku. Idan yayi tsanani, idan ya tafarfasa, idan ya kai matsayin giya. Wannan shine babi na ƙarshe da za mu karanta game da abin da ya shahi nabidh. In mun karanta wannan, mun karanta sati 2 da suka wuce da kuma wannan babin yau na maganar harancin giya da yadda ake yin ta da take zama giya, tsime yaushe yake zama giya, yaushe abai zama giya. Mun ce matakai ne guda nawa ne? Guda nawa? Uku. Akwai lokacin da tsime ne kawai a tsima shi a sha ya halatta. Shi ɗin tsime in ya daɗe ya kai lokacin da ya tsananta, sai annabi ya ce ai meme a sa mai ruwa. In ya wuce wannan abun ya kai lokacin da yake bugawa, sai me? Sai a zubar kawai ko? To mun karanta waɗannan hukunce hukunce, mun karanta farkon musulunci an hana a tsima abu na halas wanda za a sha tsime, amma an tsima shi cikin wasu nau'ukan au'iya, cikin abin da ake ce ma au'iya, cikin nau'ukan wajen aje ruwa mai kauri, yana haranta shi. Annabi ya hana wabdu Abdulqais, haka annabi ya ce musu: wa anhaakum anid duba'i wal hantami waz zafiri wal muqayyad. Cewa duk wa'annan wani nau'i ne na tulu da kwatar ne da abin da ake tsima abin da ake sha idan yana da kauri. Kawai wannan ya sa an haranta shi, sai dai a yi al'asiya wanda yake ba su da kauri. Daga baya kuma sai mai sai aka shafe ko? Annabi sai ce: kuntu nahaitukum anil tibadhi fil awiyati fantabidhu fil awiyati kulliha ghayra alla tashrabu muskiran. Annabi ya ce na hana ku da ku yi tsime cikin au'iya, yanzu kowane irin wuri kuka samu ku yi tsime, muddin dai ka ku tsima abin da zai sa ku maye. To yanzu mun yi mun gama. Yanzu wannan shine babi na ƙarshe da zai muna magana wa'yancan abubuwan. Kamar yadda gaya muku, karatun da muka yi sati 2 karatu ne mai muhimmanci wanda yake ta haƙiƙi ne, yana da muhimmanci a ilmance, sai dai a maidan na yau da gobe muhimmanci ne bai da yawa. Abu ne wanda yanzu ba a buƙata ta, yanzu ba a giya tsime, ba a tsimen inabi, ba a tsimen zabibi, ba a tsimen dabino, wanda su ne muka karanto. Amma dai mutum ya yi ta hakikin matsala. Hannu baku misali satin da ya wuce da cewa kamar farauta ne. Farauta lokacin aikin hajji hukunci hukunci gare ta, har Qur'ani ya faɗi da hadisai, kuma dab'in su yana da muhimmanci a matsayin ɗalibin ilimi ya dab'in su. Amma a yau Ba hukunce hukunci ba ne wanda ke ake amfani da su a yau ko wanda ke da muhimmanci a yau inda muke magana, saboda har mutum ya je aikin hajji ya dawo bai haɗuwa da abin farauta, bai da wannan buƙata. Amma dai suna nan a babin ilimi ana dab'in su. Wannan shine babi na ƙarshe da za mu karanta. Dama muna kitabul ashriba ne. In mun karanta wannan babin, sauran babubukan da za su biyo baya babubuka ne wanda za su muna magana abin da ya fi wancan muhimmanci a rayuwar yau da gobe. Watan wani abu ne wanda zai nuna muna mu'amala da abubuwan sha, mu'amala da shan ruwa, wanda yake akwai irin wancan a yau da yawa. Yanzu misali abin da ya sa tsime wanda ake bugar, sai da irin kamfunan da ke yin giya, amma mutane mafi yawa abin da suke azawa gidan suke sha babu abin da ke bugarwa. Amma wannan ruwa za mu yi magana da yadda ake shan su, da yadda ake aje su, da yadda ake kafa baki, wanda yake duk da za mu ji abubuwan da ake amfani da su na ruwa a da sun sha bamban da waɗanda ake amfani da su yau, amma akwai makamantansu yau da ana buƙatar irin waɗannan hukunce-hukunce. Don haka Imam Abu Dawud ya ce hadathana Hisham bin Ammar qala akhbarana Sadaqa an Khalid qala akhbarana Zaid bin Waqid عن Khalid bin Abdullah bin Husayn an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala alimtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yasumu. Yace na san Annabi sallallahu alaihi yana azumi wata rana. Fatanahaitu fitrahu bi nabidhin sana'atuhu fi duba'in, sai ni tarbi budin bakin shi, ni kirdadin budin bakin shi da wani tsime da ni yi mai, sai ni sa cikin dubba kwatar ne. Duk mun yi magana dubba da hantam da muqayyad ko. Thumma ataituhu bi, sannan sai ni zo mai da tsimen. Fa idza huwa yanishu, sai ga yana gahi, ya fara canzawa ko ya canza, ya kai matsayin giya. Fa qala, sai ya kai matsayin bugawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idrib bi hadha al-ha'id, jefa wannan cikin gona, jefa shi cikin jifa da shi, kaka kawo min shi. Fa inna hadha sharabu man la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan abin shan wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ba ne. Wata ya koma giya, wanda ya imani da Allah da ranar lahira baya shan giya lokacin da yake shan giya. Duk da wannan baya nuna kafircin wanda ya sha giya, ba kafiri ba ne, amma dai abubuwa ne ana amfani da irin wannan lafuzan don tsoratarwa, ya nuna cewa imani ne da Allah da ranar lahira bai cika ba akan fassara mafi inganci. Don haka yanzu mun gama da abin da ya shafi giya, mun karanta irin wannan hukuncin ya wuto mu a baya. To ayan tsima shi ya kai wani mataki, to haramun ne, ba za a yi amfani da shi ba. Yanzu za mu shiga cikin abin da ya shafi abubuwan sha na ruwa da sauransu.
باب في الشرب قائما. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يشرب الرجل قائما.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi shurbi qa'ima, babu mai magana akan sha da tsaye, ana sha da tsaye. Yace haddathana Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi kenan qala akhbarana Hisham ad-Dastuwa'i kenan an Qatadata an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama naha an yashraba ar-rajulu qa'iman. Annabi sassan ya hana mutum ya sha ruwa da tsaye. Don haka Annabi sassan ya hana a sha da tsaye. Wannan hadisin kenan. Wannan hadisin mun ga ruba'i ne ko? Isnadi mai kyau. Muslim bin Ibrahim al-Farahidi, dukkanin waɗanda ke ciki ashabu kutubu sita sun rubuta hadisi. Muslim bin Ibrahim al-Farahidi, sai wa? Sai Hisham ad-Dastuwa'i, sai Qatada, sai Anas. Mutum huɗu tsakanin Imam Abu Dawuda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi a'lan isnadi da Imam Abu Dawud yake da shi da Imam Tirmidhi yake da shi. Shine mafi girman isnadi da suke da shi. Da Imam Ibn Majah ma, ko Ibn Majah yana da thulathi, amma dai Abu Dawud bai da isnadin da ya wuce misalin da ya wuce ruba'i. Tayyib. Za mu ji hadisi na gaba, sai mu haɗe, sai mu ji hukuncin da malamai suka yi.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن مسعر بن كدام عن عبد الملك بن ميسرة عن النزال بن سبرة أن عليا رضي الله تعالى عنه دعا بماء فشرب هو وهو قائم، ثم قال: إن رجالا يكره أحدهم أن يفعل هذا، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل مثل ما رأيتموني أفعله.
Imam Abu Dawud ya ce hadathana Musaddad qala akhbarana Yahya an Mis'ar ibn Kidam an Abd al-Malik bin Maisara an Nazzal bin Sabra. Hadathana Musaddad qala akhbarana Yahya. Wani Yahya ne? Na'am, na'am, Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Yahya ibn Sa'id masu rawaito hadisi guda huɗu ne. Akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, akwai Yahya ibn Sa'id al-Umawi, duk daraja ɗaya suke a darajar malaman Abu Dawuda. Kun gane ya ce haddathana Musaddad an Yahya. Sannan akwai Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma a ɗabaka ta sama yake.
Da Yahya bin Sa'id ɗaya, su biyu a wancan ɗabaka suke, duk ɗabaka ɗaya ne. Tayyib, an Nazzal bin Sabra anna Aliyan da'a bima'in fasharibahu, cewa Ali bin Abi Talib ya ce a kawo mai ruwa, da aka kawo mai sai ya sha ruwan, wa huwa qa'imun, yana da tsaye ya sha. Thumma qala, sannan ya ce inna rijalan yakrahu ahaduhum an yaf'ala hadha, wasu mutane suna kyamar su aikata haka, su sha ruwa da tsaye. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu mithla ma ra'aytumuni fa'altu, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata irin abin da na aikata. Kun ga yanzu an samu hadisai guda biyu waɗanda zahirin su suna cin karo da juna. Ga yana Annabi sun ce kada ku sha ruwa da tsaye, nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib ya kira ya sa a kawo mai ruwa yana tsaye ya sha domin ya nuna ma mutane. Ya ce mutane wasu suna kyamar su ga na yi, su ga an sha ruwa haka da tsaye, ni kuma na ga Annabi yana yin haka. Kaga mun samu hadisi ya hana, mun samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin. Wanne za mu ɗauka? Irin waɗannan ne wasu su ce kun ga ko hadisan ci karo da juna suke yi, musamman orientalist, mustashriquna, irin wannan sai ya kasance. To in hadisai sun ka ci karo da juna, ya ake da su? Na'am, jam'i ake. In ba su jam'uwa, ba su haɗuwa, sai a yi tarjihi. In ba su tarjahantuwa fa? Hmm? Na farko jam'i ake. In babu jam'i, wasu na ganin sai a diba tarihi, sai a samu naskhi, wani ya shafe wani. In aka samu wani ya shafe wani, sannan sai a zo, in ba a samu ba sai a zo tarjihi, a fifita wani. In ba a samu ba sai a yi me? Sai a yi me? Ya yi kyau, shi kenan, 50-50. Wanda ƙa'idar demokradiyya da kyau da ke cikin hadisai. Sai a yi tawakkuf gaba ɗaya, a tsaye da aiki da su. Eh, an sun karo. Don haka na farko shine jam'i. Yanzu akwai da za mu yi mu haɗa wa'annan hadisan. Annabi sun ya ce kada ɗayan ku ya sha ruwa tsaye, ga an samu yana shan ruwa da tsaye. Ya za mu yi? Akwai jam'i? Na alaikum salam.
Abinda malamai suke cewa da irin hadisin nan da makamancin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zaga makewayi a cikin
Yanzu muna maganar wannan ne, yanzu muna maganar wannan ne. Kowannen su yana da hukunci daban-daban. Wa'annan matakan guda huɗu, wani jam'i aka yi, wani tarjihi aka yi, wani nafsi aka yi, wani tawakkuf aka yi. Da aka ɗauka hukuncin wani ka samu wani.
Malam, za mu
Eh, bismillah. Wa alaikum salam. Kusa me yasa nake dan dakatawa haka? Saboda wannan matsala tana da muhimmanci, tana cikin mai tadawul tsakanin mutane. Ruwa ana buƙatar su ko da yaushe, kuma akwai wannan matsala. Na'am.
Jam'in da za a yi a nan shine
Eh.
hanin da
Za a yi jam'i, jam'i ne ka tafi cewa za a yi jam'i?
Na'am.
To bismillah.
Jam'i za a yi.
Eh.
Wannan da ya zo akan hani, hani ne na tanzihi, ba hani ne na haramci ba. Wancan da aka rawaito ya sha a tsaye, yana nuna ya halatta.
Akwai masu wannan ra'ayin cikin malamai ƙwarai da gaske, kuma wannan ra'ayi ne mai ƙarfi. Ku bari in karanta. Bismillah, kana da wani saɓani?
Amma akwai ƙa'ida ta usulul fiqh da ake faɗa idan qa'ida nahyi fal fi'l qaddama nahya.
Cewa Quldiman nahayu. Akwai wanda suka tafi akan haka su ma. Akwai wanda suka tafi akan haka. Kun ji jawabin suka bai guda biyu. Wancan ya ce yadda za a yi shine za a ɗauki cewa karahatu tanzih ne, cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ayi, ka ayi ne tana nan, to tunda an ga yayi to ba haramun ba ne, kawai karaha ce ta tanzihi. In kai haka kayi jam'i, wani nau'i ne na jam'i shi ma kayi. Wannan ya ce a'a, akwai ƙa'ida da ke cewa idan hani ya zo, aikatawa shi ta zo, za a gabatar da hani. Kuma hakan ne, akwai wanda suka tafi akan haka. Ka'idodin na fiqihu su kansu saɓani ne, kamar yadda matsalolin fiqihu suke da saɓani. Don haka yanzu wannan yana yi kamar ga misalin da wancan so ya kawo kenan, wanda an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi la idza ataytumul ga'ita fala tastaqbilul qiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharibu. Sai aka same shi hadisi Abdullah bin Umar, shi kuma yana huskanta. Sai a ce to wannan hani yayi, hani ya fi ƙarfi da cewa abin da aka ga yayi, amma dukan shi ba sallama ba. Akwai wanda suka tafi haka, wanda ya tafi haka yanzu ya tafi cewa ko cikin makewayi kake ko waje kake, haramun ne kenan ka fuskanci alƙibla. Su kuma sun tafi aka a'a, ya nuna dai makaruhi ne, karahatu tanzih. Watan duk wannan masalik ne da malamai suke biya wajen tafiyar da abin nan. Me yasa nake kawo muku wannan duka kuma nake son ku kanku ku tattauna? Kaga yanzu an samu magana guda biyu nan, kuma duk waɗannan maganganun guda biyu da suka yi malamai sun yi su. Matsala ta rashin wannan kafin ya shiga cikin wannan shine Shi yake kawo tsaurin ra'ayi da tsaurin fahimtar da yake wuce wuri. Yanzu ɗalibin da ya zo ka karanta mai sifatu salatin nabi misali, bai taɓa karanta Bidayatul Mujtahid ba, bai taɓa karanta Nailul Autar ba, bai taɓa karanta wani littafi da ke baje matsaloli tsakanin Malikiya, Shafi'iyya da kowa da dalilin su da inda suka dogara. Wanda ya san haka cewa akwai mazhaban Malikiya ga inda suka dogara, akwai mazhaban Shafi'iyya ga inda suka dogara, idan ya ga wani yayi wani abu da ya saba wani abu da misali Sheikh Nasir Albani ya faɗi cikin Sifatu Sala, ya san ana yi, ya san su ma suna da dalilai, ya san su ma akwai istinbadi. Wanda bai san haka ba, to matsala za a yi da shi, an zo da bid'a duk abin da bai ciki. Yanzu misali Sheikh Nasiru Albani bai san shi ma kamar yadda mai Ahalari kai ba, shi ma haka Albani kai, duk ɗaya ne. Hukunci ne yake ɗaukowa daga hadisi, tashi fahimta, tashi yadda ya fahimta. Yanzu Sheikh Nasiru Albani zai zo cikin Sifatu Salat sai ya ce babu wujubi sitira, babu mai magana kan wajibcin sitira. Ina hadisi da ya ce a sitiratu wajiba? Babu duk duniya. Amma shi ya fahimta daga hadisan, ya fahimta cewa sitira wajibi ce. Don haka shi ma yadda mai Ahalar yake cewa waya jibu waya hillu, shi ba sai waya shi waya jibu, sai ya sa wai babu wujubi sitira. To wanda shi bai taba karanta komai ba sai wannan, in ka zo ka ce mai sitira ba wajibi ba ce inda Hanabila, inda Malikiya, zai ce a bid'a. Ka gane ko? Shi duk abin da ya saba wannan shi akwai mai a matsayin hadisi ne, a matsayin mazhab Ahlus Sunna ne, in ka saba mata ka saba ma. To duk da yadda ake istinbadi an sha bamban. Yanzu yadda shi wannan ya faɗi cewa ai jam'i a ce wannan karahatu tanzih ne, wannan shine abin ra'ayin da mafi yawan malamai suka tafi. Wasu sun tafi akan wannan, wannan da tafi shine mazhabar Zahiriya, akan ta Albani ya gina ra'ayin shi akan shan ruwa. Akwai wata mazhaba da ba wannan ba, faɗan muji, wadda kuma duk malamai sun tafi akan ta, akan wannan hadisin. Eh. Akwai wanda suka tafi akan haka nashi cewa hali ne yassa in irin wannan halin ya kama ana iya sha. Akwai wani wanda ba wannan ba. Akwai wanda suka tafi a cewa guda ya shafe ɗaya, saboda ya sha ruwa a Hajjatul Wada da tsaye. A Hajjatul Wada aka ruwaito ya sha ruwan Zamzam da tsaye. Hajjatul Wada ƙarshen rayuwa ta yi, haka ya shafe hannun da ya yi a baya. Duk wa'annan gaba ɗaya istinbadi ne na malamai, babu wanda hadisin tare da wani ɗaya yake bai tare da wani. In ka fahimci haka, ba za ka yi tadda jijiyar wuya ba, ba za a yi faɗa da kai ba. In wani ya zo ce maka an shafe fa, sai ka ce mai akwai malaman da suke ganin haka, ni dai ba haka ne fahimta ba, amma akwai malaman da ke ganin haka, shikenan ka huta. In wani ya zo ya ce a'a karahatu tanzihi ne, ka ce karahatu tanzihi ne, akwai malamai da yawa da suka bincika tanzihi, ni dai ban fahimci karahatu tanzihi ba ne. In wani ya zo ya ce maka a'a hani ya fi kaza, ku tsaya ku jiya. Yanzu cewa karahatu tanzihi ne ba hadisi ba ne fa, fahimta ce ta wasu malamai. Cewa guda ya shahe guda ba hadisi ba ne, annabi ya ce guda ya shahe guda. Yanzu cewa a'a in hani ya zo ana gabatar da shi ba hadisi ba ne, ba hadisi ne ya ce in hani ya zo kawai. Dukkanin su ijtihada na malamai ne, kuma haka ake ta istinbadi. To wanda bai fahimci haka ba sai yayi ta faɗa da mutane, yayi ta ce ma bid'a abin da ko alama ba bid'a ba ne. Kawai ka ɗauki ra'ayi kaza, wani ya ɗauki ra'ayi kaza, ta yaya ra'ayi ne ya koma bid'a? Bari in karanta muku abin da Azimul Abadi ke faɗi. Kamar yadda faɗi, wannan ra'ayin cewa karahatu tanzih ne shine ra'ayin mafi yawan malamai. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa shan ruwa tsaye yana nan akan hani, don karahatu tanzih ne, annabi ya hana, amma hani ne wanda baya nuna haramci. Saboda me? Saboda gari shi ma an samu yayi. To tunda yayi, to inda haramun ne shi ba zai yi ba. Azimul Abadi yake cewa qad ashkala ala ba'dihim wajhu at-tawfiq bayna hadhihi al-ahadith. Wasu cikin malamai yadda za a hada akan wannan hadisan yayi musu iskali. Wa awwalu fiha bima la jadwa fi naqlihi, har suka yi ta wasu tawili, wasu fassara da babu buƙatar sai na kawo shi nan. Wasawabu fiha, abin da addaidai wanda shi ya zaba kenan. Za ku ji wani malami shi ma yana da wasawabu fihi, saboda haka kauli rajihi falsafa ne. Kauli rajihi kawai abin da ka fahimta kauli rajihi ne, ba dole ba ne don kawai wani ya ce kauli rajihi shine kauli rajihi inda shike. Ai da ba shi wanda ya wannan magana shine kauli rajihi inda shike, shi ba wancan shine kauli rajihi inda shike. Ina ba ta ku fahimci wannan falsafa, duk sai ta rage wa mutane kaushin addini, jin haushin juna wanda yake ba shi ya kamata a yi ba. Shi Azimul Abadi ya ce wasawabu fiha, abin da daidai ga wannan matsala tashi fahimta, annan nahya mahmulun ala karahati tanzih, cewa hani karaha ne, wato makaruhi ne, wato hani ne tsarkakewa, ba hani ne na haramci ba. Wa amma shurbuhu qa'iman, amma shan da yayi da tsaye, fa bayanun lil jawaz, domin ya nuna cewa yana fa halatta fa, wannan ba irin haram ba ne na shan giya.
Yana halatta ne fa, a nuna yana halatta. Sai ya kawo magana wasu wanda bai da ita ba, sai ya ce amma man za'aman nasa aw dha'af, sai ya ci gaba da cewa akwai wanda suka tsammanin cewa kaza, suka tsammanin cewa an shafe, amma suna buƙatar ko da sun iya tabbatar da tarihi, tunda su masu cewa an shafe sun tabbatar da tarihi, sun ce muna da tarihi, annabi ya sha ruwa da tsaye ne hajjatul wada'i, don haka lalle shi a baya baya wannan ya shafe na baya. Sai ya ce to duk da wani ɗaya na iya shafe ɗaya, tunda ana iya haɗa su, to tafiya wajen haɗawa ya fi sai kasance an yi aiki da hadisan guda biyu. Shi kuma Ibn al-Qayyim yana da ra'ayi mabambanci. Ibn al-Qayyim shi da ra'ayin wancan da ya faɗi. Ibn al-Qayyim sai ya ce, bayan ya kawo doguwar magana ce, ya ce warawa Ahmadu fi musnadihi an Ummi Sulaimin qalat, Imam Ahmad ya koma rawaito a cikin Musnad ɗin shi daga Ummu Sulaim radiyallahu anha tace dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa fil baiti qirbatun mu'allaqa. Annabi sassan ya shigo inda nake, cikin gida akwai salka wadda take rataye. Yanzu ku kiyaye wannan, zai biyo muna wasu hadisai. Salka mafi yawa a lokacin da rataye ta ake, kamar yadda mu randa a ƙasa ake aje ta. Ka kowa yana da al'adar da yake. Yanzu mu nan wajen mu randa da tulu duk ina ake aje su? Ai ƙasa ake aje su, haka muka saba. To su kuma salka ita ake sa ruwa, ita ce madadin randar su, ita kuma sarkahe ta ake. Ummu Sulaim ta ce annabi ya shigo inda nake, alhali akwai salka rataye ta ruwa, fashariba minha wa huwa qa'imun. Sai annabi ya sha daga salkar tana rataye, amma annabi na tsaye. Faqata'tu faha fa innahu la indi. Tace sai ni yanke bakinta inda annabi sallallahu alaihi ya sha yana nan inda nake, don neman tabarruki kenan ko? Ana haka kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ma kanka ka san in ka samu inda ya sha zaka ɗuwe ka aje ka shiga shafa ga jikinka domin ka yi albarka. Shi dai yadda haka majina ta yi fitsari ne komi nashi, in ka samu tufafin da annabi ya sa zaka dinga shafa mu jikinka a samu albarka. Don haka mun yadda ana tabarruki, amma da jikin wa? Da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba shi ba ba a yi da na kowa. Saboda dalili ko shine sahabbai ba su yi da na Abubakar ba, ba su yi da na Umar ba radiyallahu anhuma. Bayan sahabbai duk sun ittifaqi Abubakar da Umar sun fi su daraja. Imam Ahmad, Ibn Kathir ya kawo cikin Bidaya wan Nihaya, lokacin da aka yi mai bulolin don ya ce Qur'ani magana Allah ce, ya ƙi yadda, ya ce in yi su mai farko sai ya tuna yana da gashin annabi sallallahu alaihi cikin zane ne, Allah ya sa bai ɓace ba, Allah ya sa bai faɗi ba. Don haka yana aji gashin annabi sallallahu alaihi tare da shi, saboda abu ne mai wanda aka tabbatar da albarka ta yi. Don haka shi annabi sallallahu alaihi tabarruki gare shi. Don haka Ummu Sulaim sahabiya ta ce annabi ya sha ruwa daga salkai, sai ni kace bakin daidai inda annabi ya sha ni aje. Yanzu wannan ya sha bamban da sauran salkar gaba ɗaya, annabi jikin annabi bakin annabi ya taɓa ta. To da Ibn Qayyim ya kawo wannan sai ya ce fadallat hadhihi alwaqa'iq, wa'annan abubuwan cewa ya sha ruwa a sarkahe da wasu abubuwa da ya kawo, ala anna shurba minha qa'iman kana li haja, cewa shan annabi ruwa tsaye buƙata ce ta kama. Zaka koyau ta kama buƙata shan ruwa tsaye za a sha. Likaunil qirbata mu'allaqatan ko likaunil qirbatu mu'allaqatan, domin wannan sarkar tana rataye. Wa kadhalika shurbuhu min Zamzam aidan, haka nan shan da ya daga Zamzam, la'allahu lam yatamakkan min alqu'udi, saboda bai iya zama ba ne, zai bai iya zama ba ne, walu dhiqil mawdi, kuma saboda wajen yayi kunci ne, aw li zihamin aw ghairihi, ko kuma saboda akwai cunkoso ko wani abu da ya kama da haka. Kaga magana da wancan yayi ta bidiyo, shi Ibn Qayyim haka ya aka ra'ayi ne cewa lalle dai ba a sha da tsaye sai in akwai wata buƙata da ta kama haka. Sheikh Nasiruddin Albani da Ibn Hazm sun tayi kaulan wahidan ba a sha, haramun ne kawai. Saboda annabi a wata riwaya ce la yashri banna ahadukum wa huwa qa'imun, la munnahi yashri banna nunu tawkid. Don haka duk sun ƙara cewa kuma ana gabatar da hani akan abin da aka rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam an ga yayi. To don haka duk wannan masalik ne na malamai, wanda kaga ya ɗauki wani ya kasance ala basiratin, ala ilmin, ala fahimin ya ɗauka, kai ya kasance cewa kawai tun wanda ka ɗauka wani ya karanta wani abin da Sheikh Nasir Albani ya ce to duk wanda ya kawo saɓani haka ne ya yi bid'a. Wani ya karanta na wani malami na Ibn Qayyim, duk wanda ya kawo saɓani na Ibn Qayyim ya yi bid'a. Ba haka ba ne. Malamai sukan yi amfani da fahimtar su, kuma duk fahimtar su ijtihadi ce, duk fahimtar su dukkanin ta ijtihadi ce, babu fahimta guda da amma asuma. In hadisi ya zo, idan ba ijma'i aka samu na magabata duk sun tafi hadisin haka yake nufi ba, duk wanda ya tashi fassara sai dai a ce wannan tafi ƙarfi a fahimta ta, amma babu wanda ita ma'asuma ce kamar hadisin, domin babu wanda shi annabi ne ya yi wannan fassara. Amma dai kowa ya yi amfani da nashi, kuma akwai abin da hankalinka zai baka, kai ni kan da jina ga fahimta ta wannan yafi. Wani kuma in ya ji sai ya samu saɓanin haka. Ɗaya mun gama da wannan. Don haka shan ruwa da tsaye ga mun ji abin da malamai suka ce, ya tabbata annabi ya sha, ya tabbata annabi ya hana.
Daga masu kaddamar da hani sai su ce lalle lalle haramun ne, saboda hani ya fi a ruwaito yana aiki. Sai masu kaddamar da wannan yana nan da yawa ciki. Tahiyatul masjid bayan la'asar, yin sallah bayan sallar nafila bayan la'asar mai sababi da wadda bata da sababi, annabi ya hana ayi. Mun karanta wani a Sahihin Muslim satin da ya wuce. To annabi sassan ya hana ayi sallah bayan la'asar, kuma an samu shi yana yi. To shine kamar wannan, ya hana a sha ruwa tsaye, an samu shi yana yi. Duk irin wannan fassara ake mai. Irin makewayi, annabi sun san ya hana a fuskanci alƙibla ko a bata baya ana kan makewayi, shi an ganin yana yi. A fitsari tsaye bai hana ba, bai hana fitsari tsaye, bai hana ba. Eh, fitsari tsaye bai hana ba, don haka bai shiga cikin irin wannan. Tsaye mu karanta. Shi tsari tsaye na Aisha ta ce bai yi ba ne, don haka kawai abin da ya fi na suka saba gani suke gani da mutunci shine kaza, bai kai ƙarfin wannan ba. Tayyib.
باب الشراب من في السقاء. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال أخبرنا قتادة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشرب من في السقاء وعن ركوب الجلالة والمجثمة. قال أبو داود: الجلالة التي تأكل الأذرة.
Kamar yadda gaya muku, karatunmu ne yana da alaƙa da zamantakewa da haɗuwan musulunci da koyi zamantakewa ta yau da gobe. Imam Abu Dawud ya ce babu sharabi, haka ne ko fi shurbi, duk akwai shi, wanne gare ku? Ɗai, babu sharabi min fisiqa, babu mai magana game da sha daga bakin abin sha. As-siqa shine abin da ake sha na kowa da kowa, kamar randa, kamar tulu. A da, yanzu wanda ke birni ba randa da tulu ba, kamar ku yi a yi baƙo sai a kawo muku ruwa cikin jug a aji, jug na zuba ruwa, randa ko tulu ko jug na zuba ruwa, ko a kawo muku babbar kwalbar ruwa ku uku ko ku huɗu a kawo a aji muku. To yanzu kafa kai, ba wani na kafa kai ba, kawai ya buɗe a kawo ya kafa kai. To shi za magana annabi sassa ya yi magana irin wa'annan abubuwan. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Musa ibn Isma'il qala akhbarana Hammad qala anba'ana Qatada an Ikrima an Ibn Abbas qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shurbi min fisqa'i. Annabi sallallahu ya hana a sha daga bakin abin sha. Wa an rukubil jallala, annabi ya hana a hau dabbar da ke cin kazanta. Wal mujassama, annabi ya hana a ɗauki dabba a maishe ta abin halbi, zabba mai rai a koyi halbi da ita. Qala Abu Dawud: wal jallalatu allati ta'kulu al adhira, jallala ita ce dabbar da ke cin kazanta. Tayyib. Na har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shurbi min fisqa'i, annabi sassan ya hana a sha daga bakin abin sha. Malamai suka ce akwai illa guda biyu. Illa ta farko, in an aje yanzu misali in jug ne, yanzu jug aka fi amfani da shi, kowa ya san jug. Mi sunan jug da Hausa? Bai da suna. Akwai wani da ke zuwa guda da wani gani yana lecturing da Hausa department, wani soja ne amma ya yi PhD a Hausa, bai zo ba yau. Jug bai da suna da Hausa tsakanin da Allah. Na jug kawai shi ne suna ne. Kasa akwai wannan ƙoƙarin yaruka sun shiga cikin yaruka, ƙoƙarin sai abin ga kamar sandwich. Wani ya ce ai ba a cewa sandwich turanci ne, don haka da Larabci mi suna ne? Ya ce shaɗir wa mashɗur bai nahuma ƙazij. Abinda aka cage gudana, aka cage gudana, aka sa wani mai laushi tsakanin su. To kaga ai ba suna ba ne. Sai akwai wasu abubuwa da kawai sun zama yaren ne kawai. Yanzu jug aka fi amfani da shi. Yanzu ina ga muku magana game da wannan hadisi ne. Annabi ya hana a sha daga fisika, daga bakin salka da ake sha a da, ko bakin randa ko tulu ko shantali, ko yanzu mu ce bakin jug. Ya aje jug da ruwa ciki, ko ka buɗe jug ɗin ka kafa, ko kuma jug ɗin yana da hanya ko yana da inda hanyar ruwa ke tuwa, ko ka kafa ha ka kyauta da ka kawo wannan ruwan. Domin buga misali, sai ka ɗauka ka sha, a sai dai ka yaya, sai dai ka zuba cikin kohi ka sha. Duk tuntuni abin da annabi sassan ke koyarwa. Saboda mi malamai suka ce? Saboda illa guda biyu. Na farko, su ai a da ba su da irin wannan, ko ai wannan ba a gani haka transparent. Wannan yanzu ba kuna ganin ruwa ne ciki ba? Yanzu an sa Coca Cola za ku gani, ya sa soɓo za ku gane soɓo ne, ba sai kun diba ba. To matsalar shine idan ba ruhi yake kamar jug ne kawai da abu, a ɗauko wata dabba ko wani ƙwaro a ci ai koyon halbi da shi, yadda 'yan sanda ke koyon halbi in ko sojoji ke koyon halbi, sai a sa wani abu. Yanzu an ci gaba, duk ma ba a sa komi, Da icce ake sawa ko wani abu ko dutse, yanzu duk wahala ne a yi a wahal da bullet a yi waye. Yanzu ana iya ta VR, irin wani abin da ake sawa virtual reality ga huska, sai ka kamar kana halbi, kuma duk akwai saiti. Duk inda aka ci gaba an ba saboda wahala ne. Duk an Annabi sallallahu alaihi duk abubuwan da yake koyawa ana ta dawowa gare su ana koyawa. Annabi ya hana a aje dabba ya ce da ita ake koyon halbi. In ka je wajen farauta ka halbu dabba ka kawo, in ta shigo hannunka to magana ka yi mata wani halbi yanzu babu shi, in ba ci za a yi ba.
Wannan wanga magana abin sha, hadisin Abu Hurairah da Ibn Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su aka sha wannan shan ruwa.
Zan zo gare shi, daban ne da wannan. Za mu zo, za mu cin mai. Sauyi ɗaya kai ɗaya. Yanzu sai mu je hadisi na gaba. Mun fahimci wannan? Sai mu je babi na gaba.
باب في اكتناث الأسقية. قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن الزهري أنه سمع عبيد الله بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن اكتناث الأسقية.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi ikhtinafil asqiya, babu mai magana akan kafa abin sha. Haka za a fassara. Misali, mi muka ce suke da shi? Ba mun ce suna da salka da ake ratayawa ba, sai zanga bakinta, sai ka ɗauko can inda aka zuba ruwan, sai ka kife sama haka, sai ka ɗauko ka kihe. Kamar yanzu tulu, a ce ka iske tulu, yanzu ba magana wai ka sa bakinka ba, a'a, sai ka mai da ƙasa sama ka kihe. Mun fahimta? Ko kwalbar Coca Cola misali ka sa, maimakon ka sha haka, sai ka mai da ƙasa sama, kana kwandal kwandal tana shigowa haka. Shine hadathana Musaddad qala akhbarana Sufyan an az-Zuhri annahu sami'a Ubaydullah bin Abdullah an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an ikhtinath al-asqiya. Annabi sallallahu ya hana a kife su, a mai da ƙasa sama. Dalilai da malamai suka ce nan guda biyu ne. Na farko, kun san ruwa a da ba a samun ruwa irin haka ko? A rarrau ba haka ake samun ruwa ba. A bisunan bi'ir buda'a haka take, yulqa fi hannatan, har sai Annabi sai ya ce idza balagal ma'u qullataini lam yahmilu al-khabath, ko ba haka ba ne? Misali ruwan su da wannan yanzu ruwa, wannan ruwan kwalba ne, wai aje muna wannan bottle water ne. Ko ruwan sace ba su karau haka, bale ruwan honhu. To bale irin da duk babu wa'annan chemicals ɗin, ruwa ne waɗanda ke kwantawa na sama, babu yadda za a yi su yi haka. Eh, sai Annabi ya ce to randar ta ruwa ko tulu kakka ɗauke shi ka kafa. Dalili ko shine in an sa ruwa cikin randa ko tulu ko wannan salka ɗin, kwantawa suka yi, sai ƙazantar ta yi ƙasa, sai kasance a saman ruwa ne ƙazanta gama. In ka ɗauka ka kife, ya za a yi? Ƙazantar za ta dawo ta haɗe gaba ɗaya ta tafi. Da ka sai Annabi sai ya ce kada a yi wannan. Dalili na biyu kuma yana sa su kama mutum, su zuban mutum ruwa ga jiki, saboda in su suka shiga ruwa jan su ake haka, ya kasance kaɗan kaɗan. Hadisi na gaba.
قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا عبيد الله بن عمر. عن عيسى بن
Duk haka gare ku Ubaidullah bin Umar ko Abdullahi? Duk Ubaidullah gare ku? Ubaidullah, to ci gaba. Me Albani ya ce game da hadisin? Munkar. Ci gaba.
قال حدثنا
Albani shi Abdullahi gare ba Ubaidullah ba, kuma shi yafi zama daidai don shi ya ce mai munkar. Mu ci gaba.
قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن عيسى بن عبد الله رجل من الأنصار عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا بإداوة يوم أحد فقال اخنث فما الإداوة؟
Baqala khnath.
ثم شرب فقال اخنث.
Nath.
فقال اخنث فما الإداوة؟ ثم شرب من فيها.
طيب إمام أبو داود حدثنا نصر بن علي قال أخبرنا عبد الأعلى شيني بن عبد الأعلى قال أخبرنا عبيد الله. Gare ku ba dai abin da addade shine Abdullahi bin Umar al-Umari. Mun san su biyu ne, Ubaidillah thiqa, Abdullahi da'ifi. An Isa na Abdullahi shi da'ifi, Ubaidillah shi thiqa. Ai al-mukabbar musaggar wal musaggar mukabbar. Eh, ƙaramin shi babba, babban shi ƙarami, babban shi da'ifi. An Abdullahi bin Umar an Isa ibn Abdullahi rajulin min al-Ansari an abihi, sunan baban shi Abdullahi bin Unais radiyallahu anhu, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam da abi idawatin yawma Uhudin faqala, Annabi ya sa kawo mai gora ta ruwa ko shantali na ruwa a ranar yaƙin Uhud, ya ce ikhnath famal idawa, a kife ta, a kife mai, thumma sharab min fiha, sannan ya sha a ƙasa aka kifa mai haka irin yadda ya hana. Don shi Albani ya ce munkar. Saboda me? Saboda na farko isnadin da'ifi ne, na biyu kuma ya saba ma hadisi ingantacce na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Kaga ɗazu da muka yi magana hadisai biyu suka ci karo da juna, abu na farko da aka fari sai ka tabbatar da ingancin su, sannan za a shiga wancan. In guda bai inganta ba, kawai ya koma munkar ma.
باب في الشرب من ثلمة القدح. قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني قرة بن عبد الرحمن عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشرب من ثلمة القدح وأن ينفخ في الشراب.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi shurbi fi thulmatil qadahi, babu mai magana ga sha a kusuwar tulu ko salka. Ya kasance tulu ya fashe akwai kusuwa, maimakon ka sa ka ɗiba ko ka karkata ka ɗiba, sai ka karkata shi daidai kusuwar sai ka sha. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ahmad bin Salih qala akhbarana Abdullah bin Wahab qala akhbarani Qurrah bin Abdurrahman an ibn Shihab an Ubaydillah bin Abdullah bin Utba an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشرب في ثلمة القدح. Annabi sassan ya hana ga sha daga inda tulu ko wani abin sha ya fashi daga nan, wa an yunfakha fi sharabi, kuma ya hana ayi bushi ga abin sha. Saboda me aka hana? Malamai suka ce saboda illoli. Na farkon su, irin yana iya jima mutum, irin wanda ke jima ne, wanda suke yi na kwatar ne, na laka, ko wanda ake yi na icce ko wani abu haka. Na biyu kuma, ruwa ba su fita ciki kamar kusuwar da aka yi domin ruwa su fita, don haka zai yi kuma ruwan su hau jikin mutum da sauran illolin da malamai suka faɗi. Saman illolin duka shine dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sannan wasu malamai sun bai cewa na kazanta tana tsayawa irin wa'annan wuraren, sai mutum ya sha ma kai ne rashin lafiya.
باب في الشرب في آنية الذهب والفضة. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابن أبي ليلى قال: كان حذيفة بالمدائن فاستسقى، فأتاه دهقان بإناء من فضة فرماه به وقال: إني لم أرمه به إلا أني قد نهيته فلم ينتهي، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحرير والديباج وعن الشرب في آنية الذهب والفضة، وقال: هي لكم في الدنيا ولكم في الآخرة.
Imam Abu ya ce babun fi shurbi fi aniyati dhahabi wal fidda, babu mai magana game da sha a ƙwarya a abin sha na zinari ko azurfa, a ce ga kofi na zinari ne ko kofi na azurfa ne. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Hafs Ibn Umar qala akhbarana Shu'ba an al-Hakam, Hakam bin Utayba kenan, an ibn Abi Layla, ya sunan shi Abdurrahman bin Abi Layla ko, qala kana Hudhaifatu bil Mada'in, Hudhaifa bin Yaman radiyallahu anhu ya kasance a Mada'in, gari ne. Fastaska, sai ya ce a kawo mai ruwa. Fa atahu dihqanun bi ina'in, sai wani babban mutanen, dihqan kalma ce ta Farisiya, tana nufin wani babban su, wani mai matsayi, ce wani agaji, a ce wani dai babba, wani lakabi ne na wani babban su. Sai ya zo mai da ruwa bi ina'in min fidda, ya zo mai da ƙwarya ta azurfa, ruwa cikin ƙwarya ta azurfa. Faramahu bihi, sai ya jefa mai su. Faƙala, sai ya ce inni lam armihi bihi, babu abin da yasa na jefe da su, ba don yayi kuskure ba ne na jefe da su, illa anni qad nahaituhu falam yantahi, sai na hane shi, na ce ya daina kawo min ruwa a cikin ƙwaryar azurfa, ya ki daina kawo min. Bai san abin babu kyau ba ne, shi na ganin girmamawa ne ya kawo min, ni kuma na hana shi, na ce kada ya koma haka. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna cewa ana iya kausasawa ga na ɗaya, na biyu, ga wanda kake da iko a ƙasanka, bayan ka koyar da shi bai koyu ba. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Wanda a ƙasanka ana bi mai mataki, muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha bi ashrin. Haka matakai matakai ne ake bi. Ya bi na farko, ya yi mai magana bai hannu ba. Me ki kawo wannan ne yau? Ni ne? Na? Ɗayyib. Sai ce sai ni jefai. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil hariri wad dibaj. Annabi sallallahu ya hana hariri da dibaj. Dibaj wani nau'i ne na alhariri. Wa ana shurbi fi aniyati dhahabi, kuma Annabi sallallahu ya hana a sha ruwa cikin ƙwaryar zinari, wal fiddati, da ta azurfa. Wa qala, sai ce hiya lahum fid dunya, wannan tasu ce a duniya su kahirai, walakum fil akhirah, ku kuma taku ce a lahira. Yanzu ku kiyaye, zinari da azurfa yanzu Annabi ya hana a sha. Maza aka hana su sha ko mata, ko har da mata? Na shan ruwa Ga ƙwaryar zinari ko ta azurfa, na maza ne ko na maza da mata ne? Duka. An halatta ma maza, an halatta ma mata su yi amfani da zinari, su yi ƙawa da ita, su yi amfani da ita, bila khilafin bainal ulama. Khilaf ɗin akan al-muhallaq ne, kuma da yake shi ma jamhurul ulama ala jawazihi. Ɗaya, an halatta ma mata su yi ƙawa da zinari. Ina son ku kiyaye wannan. An halatta ma mata su yi ƙawa da zinari, amma an haranta musu cewa su yi amfani da ƙwaryar zinari ko ƙwaryar azurfa. Zinarin da azurfa ba suke da matsala ba. Me ke da matsala? Wasu malamai sun istinbadi mai kyau daga nan. Namiji an haranta mai yayi ƙawa da zinari da azurfa. Zinari da azurfa ba haramun ba ne. An hana ta mai yayi ƙawa da alhariri, ba haramun ba ne. Saboda me? Saboda ya haramun ne. Giya da aka haranta, an haranta ma maza da mata. Zina da aka haranta, an haranta ma maza da mata. To kai tsammani saboda su ita giya tana da illa a kanta, amma zinari ba ta da illa a kanta. Ita zinari ba ita ce illar ba. Don haka halas ne mace ta yi amfani da zinari. Halas ne namiji ya yi, ba halas ba ne namiji ya yi amfani da zinari. Wasu malamai suka ce, ku ji illolin da malamai suka kawo, saboda zinari da azurfa suna nuna kuɗi ne, kasru qulubi du'afa, suna karye zuciyar talaka. Zinari da azurfa su ake amfani da su ana haka yau da kullun, kamar yadda ka ga dala yau in ka ganta tana biya magarai in ba imanin ka yayi yawa ba. Ba zai kaga rafa rafa ta dala ba ta biya magarai ba. Haka zinari da azurfa, haka aka sa su cikin zukata. To sai aka ce mace ta yi kawa da su, aka ce namiji kai ya yi kawa da shi. Saboda me? Saboda kada ya fito a gani, sai zuciyar talakawa sai ta kare. Mace ta yi kawa da zinari an yadda, amma ta sa hijab ta rufe ko ina. Kaga zinari ta sha wahala, ka gane ko? An yadda mace ta sa sarƙar zinari, ta sa kazan zinari, ta yi kawa, amma me? Amma ta sa hijabi duk ta rufe ta in za ta hita gidanta. Kawai sai inda ita da mijinta cikin gidanta, cikin mutanenta ne aka yadda ta gansu. Kaga duk da haka ne dai an bi wani sababi da yake sa kada a kare zuciyar talaka. Wannan abin baka isa kai wannan istinbadin ka ce halas da haram ba, amma dai abin dibawa ne. Me yanzu duk wani abu da zai kare zuciyar talaka yana da kyawu a diba shi. Duk wani abu da za ka yi wanda kila ma ya fi zinari jan hankali da kyalal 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 kyalal, cikin talakawa kake da yawa, zuciyarsu za ta yi ta karewa, to bai kamata ba. Cikin shi akwai wannan buga kuɗin, liƙin kuɗi da ake ta yi. Wani bai ci komai bai gana ta liƙa kuɗi da yawa, shi ma ƙasar qulubi du'afa ne. Yana da wannan ma'anar shi mata yana karya zukatar talakawa. Na liƙa kuɗi, kari duka ɗaya ne, kari liƙawa duk shine ai ta liƙawa, wani bai ci komi ba, wani waye. Don shi malamai suka ce wani bai ci komi ba ya ga zinari, wani bai ci komi ba ya ga azurfa. Wani hujja da malamai suka bai da wani istinbadi shine zinari da azurfa suna ciko ne ga abin da yake buƙatar ciko. Namiji baya buƙatar ciko, namiji shi aka yi wanka ya ɗauko hula ya aza, amma mace tana buƙatar sai ta ƙara da wani kyau. Don shi da wani balarabi mata ta ce so mata zinari, ya yi mata wasu baitin larabci da na mance, sai ce ai zinari, malamai su ce bai da kuɗi, sai ce wata ai zinari domin a ƙara kyau ne, kyakkyan ki ya wuce a zinari ne. Masu buƙatar ƙarin kyau su suke buƙatar zinari, ke ba ke buƙatar ƙarin kyau. Ala kulli halin, amma yanzu wajen amfani da su to taraf ɗin ya wuce wuri, rafahiyya ta wuce wuri, sai aka hana. Sada bai ce hiya lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Imam an-Nawawi ya ce laysa fil hadith hujjatun liman yaqulu al-kufaru ghayru mukhatibina bil furu'i. Cikin wannan hadisin babu dalili ga wanda yake cewa kafirai ba a mukhataba su da furu'i shari'a. Kusan kafirai mi ake cewa? Kafirai ce aka kuyi tauhidi ko duk inda Allah ya ce ku yi sallah kafirai sun shiga ciki? Wannan matsala ce ta usul fiqh. Idan mai kiran sallah ya ce hayya alal sala, hayya alal fala, da musulmi unguwar da kahirin duk wanda ya jiya aka kira ko musulmi ɗaya aka kira? Sabani ne tsakanin malamai. Imam Nawawi ya mai da wannan magana, ce bai da ita ba. Wannan hadisi yana cikin waɗanda wasu suka hujjar cewa musulmi ɗaya aka kira, saboda annabi ya ce ai zinari da azurfa nasu ne a nan duniya da alhari na kahirai ne, ku kuma naku ne a lahira. Watan ku an ka haranta masu, ya halatta su sa. Sai ce ka gani ko annabi ya ce ya halatta, da haka haram da halas bai shiga su. Sai Imam Nawawi ya ce a ba haka ba ne, li'annahu lam yusarrih fihi bi ibahatihi lahum, domin bai ciki bai kwata kwata ya hito ya ce ai halas ne gare su ba. Wa inna ma akhbara anil waqi'i fil adati, ya faɗi dai abin da ke aukuwa ne, ya ce aka hare ka sa shi kawai, ba cewa halas ne ka hare su yi amfani da zinari da azurfa da a'a, ya dai faɗi cewa ai su ka yi. Faɗin labarin da ya ce su ka yi baya nuna cewa ya ce halas ne su yi.
Annahum humul ladhina yasta'milunahu fid dunya, cewa suka amfani da shi duniya, wa in kana haraman alaihim, ko da yake haramun ne su ma akan su, kama huwa haramun alal muslimin, kamar yadda yake haramun ne akan musulmi. Wata wannan matsala ce sananna ce. Imamu Abu Hanifa shi yake da wannan ra'ayin da kake da shi, yana ganin cewa al-kuffaru mukhatabuna bi usul shari'a kawai, laysu mukhatabuna bi furu'i shari'a. Kahirai kawai abin da aka ce musu shine kawai su yi tauhidi, shine nasu, ku ji tsoron Allah, ku ce Allah ɗaya ne. Amma magana mun ce hayya ala sala da su ake, an ce su yi a'a, lokacin layya an ce su yi a'a. Su kuma sauran malamai, musamman Shafi'iyya, suna ganin duk abin da aka ce an ce su yi. In ma ka zo kai in baka yi tauhidi ba baka da shi, zaka kai fara yin tauhidi kana so a karɓa ma. Amma lokacin da mai kiran sallah unguwa ta ce hayya ala sala, bai ci ba musulmi ɗaya kira ba, duk wanda ya jiya ta waje ba gare shi. In kahiri ya zo zai shiga masallaci ya sallah, ce ko kai babu ta in babu tauhidi, amma dai an ce dole sai kayi. Me dalilin su? Dalilin su shine Allah ya ce, ya ba mu labari cikin Qur'ani, qalu ma salakakum fi saqar, aka ce maka fire misa ku cikin wuta, qalu lam naku minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin. Kaga duk wayannan furu'i shari'a ne, amma suka ce ba mu wayannan abubuwan shi ya jefa mu cikin da haka ashe mukhatabuna bi furu'i shari'a. Tayyib.
باب في الكراء.
Filkara.
باب في
Ina son mu yi babi biyu, muna iya yin babi biyu domin an san wancan ta fito, in bata fito ba kuma sai sati mai zuwa.
باب في الكرع. قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثني فليح عن سعيد بن الحارث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم ورجل من اصحابه على رجل من الانصار وهو يحول الماء في حائطه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كان عندك ماء بات هذه الليلة في شن وإلا كران. قال: بل عندي ماء بات في شن.
Dubbal gare ku qala bal. Tayyib. Imam Abu Dawud ya ce babun fil kar'i, babu mai magana game da kai kai a sha ruwa. Ya sa a fasa wannan da Hausa na done, amma alkar shine kamar misali a ce randa ce, sai ka sa bakinka ka sha. Amma wannan ba randa ba, randa kamar tulu ne, randa na wasu mutane ne, wasu ruwa keɓantacce. Kamar yanzu akwai a wurare daban-daban inda ba a ci gaba, sai a samu na duk akwai, duk jami'o'i da ma'aikatu akwai, sai a samu diro, Hassan, diro ko abin da ya fi diro, wata kwantena babba na ake zuba ruwan alwala da ruwan sha da ruwan komai. Sai wani ya zo bai samu moɗa ba, bai samu kohi ba, sai ya sha kamar da yadda ake sha, ya sa da hannu, ya sa da baki ne, bai ɗebo wani abu ba ciki, ya sha ya tafi. Shine alkar. Mun fahimta? Tayyib. Imam Abu Dawud حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال أخبرنا يونس بن محمد قال حدثني فليح عن سعيد بن الحارث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم ورجل من أصحابه. Annabi sallallahu alaihi Bukhari ya zo da wani mutum da wani aboki ne. Ibn Hajar ya samo shi ta wani waje cewa Abubakar Siddiq ne, ya zo ta wata hanya an sara har cewa Abubakar Siddiq ne. Wa huwa yuhawwilu al-ma'a fi ha'itihi, ya zo wannan suka shigo a gonar wani mutum min Madina. Wa huwa yuhawwilu al-ma'a fi ha'itihi, yana jan ruwa a gona ta, yana canza musu hanya. Wata ruwa sun zo sai ya ja, ya ce ruwan su shiga nan ko su shiga nan, wata da manoma ka yi dai suna gyara direction na ruwa a gonarsu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: in kana indaka ma'un bata fi hadhihi al-laila fi shannin, idan kana da ruwa da suka kwana a cikin salka, suka kwana a cikin salka, to me kenan, me za a yi? Ka ba mu jawabu in mahzuf ko ana shahe jawabu sharɗi, ana sha yanzu in ne, in kana indaka ma'un bata fi hadhihi al-laila fi shannin, in kana da ruwan da suka kwana a cikin salka, suka kwana, sai Annabi ya tsaya sai ce in baka da kara'ana sai mu yi done mu sha ruwa. Kaga in kana da ka ba mu, an shahe wannan jawabin don kowa ya fahimce shi. Tayyib. In baka da sai mu yi wannan, ya kace done ko? Tayyib. Ala bal indi, ya ce ina da ruwan da suka kwana, indi ma um bata fi shannin, ina da ruwan da suka kwana. Sai malamai suka ce wannan yana kenan halas ne ayi.
Saboda Annabi sai ya ce in babu wannan zai yi wannan dune. Sai malam ya ce wal hadithu yadullu ala jawazil kar'i. Hadisin yana nuna cewa kenan haras ne mutum yayi done in ba a samu abin ɗiba ba. Wa qad akhraja Ibn Majah an Ibn Umar qala, Ibn Majah ya fidda hadisi daga Abdullah Ibn Umar ya ce mararna ala barkatin faja'alna nakra'u fiha faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun wuce a wani mazubar ruwa sai muka dinga done, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la takra'u, kada ku yi done, walakin igsulu aydiyakum thumma shrabu biha, ku wanke hannuwanku ku sa ku ɗiba ruwa ku sha. Fa hada yadullu ala nahyi, shi kuma wannan hadisi yana nuna cewa yin wannan done an hana shi anil kar'i. Qala al Hafiz, Hafiz bin Hajar ya ce walakin fi sanadihi dha'fun, sai dai shi wannan da ya ce an hana isnadi ne bai inganta ba. Sai ce fa in kana mahfuzan, in ma ya inganta, nan zai yi tunda ingantawa da za'afawa ijtihadi ne, wani zai nashi ijtihadi ya ce ya samu mai wata hanya shi ma ya inganta. To in ya inganta fannahyu fihi litanzihi, yanzu kuma hanin ya dawo da tanzihi kamar ɗazu. Wannan shine mazhaban mafi yawan malamai, in hani ya ci karo sai a ce littanzihi. Wannan shine akwai misalan da bazan bai ba, kawai bazan bai ba. Wata wani ɗan kaushi kaushi yana ɗan daɗi kawai abin mutane su ɗan ji tsoro ne, amma dai wannan shine mafi mazhaban mafi yawan malamai. Irin wannan suka haɗu sai ya kasance cewa littanzihi. Ɗai mun fahimci wannan ko? Ɗaya. Sai ce fa in kana mahfuzan fa nahyu fihi litanzihi wal fi'lu li bayanil jawaz. A aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ce zai da shi da Abubakar don ya nuna halaccin hakan ne. Au qissatu Jabirin qabla an-nahyi, ko kuma ce kissar da Jabir ya kawo mana wannan kin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar sun shiga gonar wani mutum, to kafin a hana ne. Aw an-nahyu fi ghairi halid darura, ko kuma hana ne ba lokacin darura ba. Ita dai kawo fassarori da malamai ke wa irin wannan. Anan ya kamata mu dakata. Ina tsammanin mun cika kusan awa ɗaya ko? Eh, anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Sunan Abi Dawud yanzu duk mun shiga, mun daɗe da shigowa, mun daɗe, ya wuce, ya fi shekara 3 yanzu da muka fara karatu irin wannan abubuwa, muka wuce ibadat. An wuce abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi yadda ake ba da zakka, abin da ya shafi yadda ake aikin hajji. Yanzu duk mu'amalat ne wanda ke nuna maka irin yadda musulunci yake da kyawu. Irin wannan hadisan suna da kyawu ga masu muhadara, ga masu public speaking, ga masu son general knowledge cewa mi musulunci ya ce, ma'lumatul amma ga kowane abu na rayuwa. Duk da muke karanta duk satin da ya wuce akwai abin da musulunci ya ce, akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sati mai zuwa za mu tashi daga hadisin da ya magana ganka Annabi ya sha ya ba wasu. Babu? Tayyib, akwai ba su da alaƙa ba in kaga ba su dace ba su. Akwai mai ɗaukan kyamara wanda shi muka fara karatu Abu Dawud da Malam Aminu, da an yi mai rasuwa, ƙane ne ya rasu ɗazu aka yi jana'iza, da haka zan je gaisuwa yanzu. Wanda yake da lokaci sai ya bi ni, sai mu je mu yi gaisuwa ya samu ladar ta'aziyya. Annabi sassan ya ce man azza musaban falahu mithlu ajrihi, duk wanda ya yi ma wanda musiba ta sama ta'aziyya yana da irin ladar shi. Kuma dai yan uwantaka ne da shi muke Abu Dawud nan tun farko, yanzu wani abu ya same a je a mai ta'aziyya daidai ne. Haka yanzu za mu wuce. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.